Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na Daura har da
To jama'a masu kallon mu cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri a halin yanzu. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, a inda shirin namu yakan zo muku ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. To muna fata ana nan lafiya. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri a halin yanzu. To kamar yadda dai aka sani, masu kallon mu, in kuna biye da mu kun san cewa muna nan a masarautar nan ta Zazzau, a inda kuma muke kawo muku bayanai musamman akan abin da ya shafi ƙofofin wannan masarauta, wato ƙofofin masarautar Zazzau. A jiya mun kawo muku bayani akan ƙofar Kibo da kuma ƙofar Doka, wanda a yau za mu tafi wato ƙofofin da suke kusan za mu ce suke yammacin wannan gari na Zaria, wato akwai ƙofar Gayan da kuma ƙofar Kuyambana, wanda su ne za mu ɗauko a yau. Wakilinmu El Mu'az Adamu yana tare da mu, a don haka bari in haɗa ku da shi El Mu'az mu ji yaya waɗannan ƙofofi kuma suke. El Mu'az, gare ka.
Ƙofar Gayan tana ɗaya daga cikin ƙofofi ko kuma ƙarshe-ƙarshen ƙofofin da muka yi alƙawarin za mu kawo muku a shirin Bakan Gizo. Ita dai ƙofar Gayan ta samo asali ne daga sunan gari Gayan, wanda garin nan yana nan hanyar Abuja. Ita dai wannan ƙofa ita ce babban ƙofa a zamanin da, ƙofa kuma ta farko wacce aka fi bi ko ina in za ka fita daga cikin birnin Zaria. Sannan daga birnin Zaria in za ka je Gayan ma nan za ka tafi, ta nan ƙofan za ka shiga kuma ta nan za ka fita. Kaga kenan wannan ƙofa ta zama ita ce mahaɗar Gayan da Gadar Gayan kenan. Ita dai wannan ƙofa ana amfani da ita ne akasari domin kasuwanci, domin kuwa mutanen da ke fitowa daga Maiduguri sukan tako ne su kaɗo dawakansu da shanu in za su zo su wuce kamar kudancin Najeriya. Ta nan suke biyowa domin ko ba sa so su bi ta cikin ruwa, domin ko a zamanin dan ba abin hawa ake da su ba bare su ɗaura su a manyan motoci. To idan sun fito sukan shigo ta Gadar Gayan, sannan sai su yanko ta cikin kasuwan birnin Zaria, sai su fito ta cikin Zaria. To bayan sun fito cikin Zaria, ƙofar Gayan ta kasance nan ne kasuwan Zaria a zamanin da, ko kuma in ce kasuwan dabbobi a Zaria. Domin ko ita wannan ƙofa a nan ne ake da turaku na shanu da sauran irin dabbobi ma daban-daban da ake ɗauka daga arewacin Najeriya zuwa kudancin ƙasar. Akasarin masu cin wannan kasuwa mutane ne da suke zuwa daga Maiduguri da Chadi da Benin da sauran wurare dai wanda suka haɗa da Afirka. Ita dai wannan ƙofa, ko kuma mu ce kasuwan da ke ƙofar Gayan, ta kasance kasuwa ce ta jama'a daban-daban, musamman mutanen da suka fito daga yankin Maiduguri, daga Chadi, Nijar kai da sauran wurare ma da suka haɗa da wuraren da muke mu'amala da su a arewacin ƙasar nan. To baya ga ita wannan ƙofa kuma sai ƙofa da take gaba da ita, wato ƙofar Kuyambana. Ita dai wannan ƙofar Kuyambana ta samo asali ne daga sunan mai sarauta, wato Kuyambanan Zazzau. A wannan ƙofa ce ake da hamshaƙan mayaƙa, kuma take da wani gagarumin ƙofa, domin kuwa ita wannan ƙofa da take da shi ba ƙaramin mutum ne zai iya ɓallawa ya shiga ko ya fita ba. Domin ita wannan ƙofa kai tsaye za ta ɗauke ka daga inda ka fito zuwa fadan sarki. To kaga kenan dole ne a sa mata masu tsaro masu ƙarfi, ko kuma mu ce mayaƙa na gasken gaske. Ita dai wannan ƙofa ta kasance mahaɗa ne, domin kuwa daga wannan ƙofa za ka ɗauki hanyar da za ka shiga cikin garin Zaria zuwa fadan sarki.
Sannan kuma za ka fita ka kama hanya zuwa Birnin Gwari, daga Birnin Gwari har Legas, wato a kudancin ƙasar nan kenan. Ita dai wannan ƙofa ta haɗa ƙofofi da dama, domin ta jikinta ne za ka bi in kana bin ganuwa ta hannun hagu, za ta kai ka har ƙofan Gayan ɗin da muka baku labari a baya. Za ta kai ku ƙofar Kona, ƙofar Galadima, har ta kewaya da ku ta ƙofan Bai. Tare da fatan mai kallon mu ya ƙaru da wannan bayanai da muka kawo mishi akan ƙofofin Zaria masu ɗimbin tarihi, duk da cewa akwai wasu bayanan da ba za mu kawo muku su a takaitaccen lokaci ba, amma kasancewanku da shirin Bakan Gizo zai sa ku ƙara faɗakartuwa da sanin abubuwan da ba ku sani ba dangane da wannan ƙofa da ita kanta ma ganuwan da ke birnin Zaria.